Tambayoyi da yawa. Don haka muka ga dacewar mu haɗa muku wani abu wanda zai zama cewa yana gyaran fata, wanda fata ki za ta yi laushi, ta yi kyau, ta yi sheƙi. Abin da ba a cewa.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Da farko akwai abubuwa da ya kamata a cikin nema. Abubuwa su ne guda biyar. Na farko akwai kurkur, sannan akwai dilka, akwai kuma lemon tsami, akwai zuma, akwai kuma ƙwai. Waɗannan abubuwan guda biyar za ki samu. In kika sami, sai ki haɗe su guri ɗaya, ki kwaɓa su kamar yadda ake kwaɓin lalle, amma kwaɓin ya fi na lalle ruwa. In kika haɗe su gaba ɗaya kika kwaɓa, shikenan. Bayan kin kwaɓa su, sai ki samu sai ki shafa a fuskarki in ya fuska kike so. In kuma da jiki gaba ɗaya, sai ki shafa jikinki gabaki ɗaya. Bayan kamar ko awa ɗaya ne haka, in ya bushe, sai ki shiga ki ji. Insha Allahu duk matsalolin da ake samu na fata ta yamushe ko ta wani abun nan ko a ce wannan ya faru dai, irin waɗannan matsalolin da suka shafi fata, insha Allahu fatar ki za ta yi kyau. Za mu haɗa muku waɗansu abubuwan kuma wanda ya shafi man shafawa da za a shafa a jiki, sannan kuma akwai abin da ya shafi gyaran ƙafa, ita ma musamman ana fama da ita a daidai wannan lokacin da sanyi. Ku dai ku shiga tashar
Rimi Online TV.
Ku yi subscribing, ku kalla kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Duk da ana samun wa'insu sai dai su kalla ba sa subscribing. So amfanin subscribing din shine idan kika shiga kika kalla kika yi subscribing, ko ka shiga ka kalla kai subscribing, shine in ka yi subscribing din, da zarar mun ɗaura sabon abu, ka danna ƙararrawar sanarwa kai subscribing, muna ɗaura sabon abu insha Allah wannan nan zai zo gare ka ba tare da wani wannan ba. In baka subscribing ba ko sai ka rasa ma a ina na ji ko a ina ne, a ina ne. Ku dai ku shiga
Rimi Online TV.
Ku kalla, ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode.